Jama'a, barkanku da kasancewa da Hasken Alkhairi TV. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da Hasken Alkhairi TV. A wannan lokacin ne za mu shiga babi na biyu na wannan littafin mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta ta kawo muku, wanda ni Mustapha Muhammad Mustapha nake karanto muku. A wannan lokacin muke ƙara tunatar da ku da ku yi mana like, comment da kuma sharing ɗin bidiyoyinmu, kamar yadda za mu ci gaba da kawo muku wannan littafin. Ku kasance da mu domin jin yadda littafi na biyu zai kasance. Wacece Shazma, littafi na biyu. Tsaye yake bakin balkoni, hannunsa duka biyu zube cikin pocket ɗin shi, yana kallon sararin samaniya, amma ba abin da idanun shi ke hasko mashi sai kyawawan idanuwan Shazma. Irin kallon da take masa san bai gane ba. Wristwatch ɗinsa ya kalla, inda ya ga ƙarfe 2:30 na dare. Girgiza kai yayi. "Oh my God, have to sleep now, ina da aiki gobe." Wucewa cike abin shi don kwanciya, inda ya ci karo da Sa'ad wanda ke ƙoƙarin wucewa nashi ɗakin. "Me haka da haske bare ka ce duhu?" Shiru Sa'ad ya yi mashi ya shige ciki. Mamaki ne sosai ya bayyana a fuskar Shahid, ganin yadda Sa'ad ɗin ya masa burus ko in kula. Yana shiga ɗaki ya rufe ƙofa. Gadonsa ya faɗa yana kallon wani hoton Shazma da ya ɗauka a kwanakin nan ba tare da ta sani ba. Yawan ko ya sa a bangon ɗakinsa. "Why him? Why are your eyes always on him when you are supposed to be looking at me?" Ya zayyano tambayoyi kamar yana tare da ita. Ƙura hoton ido ya yi sosai, yana juyi ya rasa mai yake ji a kanta. "Shazma, Shazma, you are my and you can never be with someone else. Zan iya komai kanki. Please Shazma, do not let it be my brother. Saboda zan iya kasancewa tare da bad result." Ya faɗa tare da tashi gaban hoton. Ya ƙarasa saitin lips ɗinta, ya manna nashi lips ɗin. "I love you." Ya faɗa cikin sanyi yana ƙara kissing ɗin hoton, kamar ita ce a gabansa. Banda kaiwa da kawowa babu abin da Zaina ke yi a balcony. Waye Shahid? Who the hell is he? Ban taɓa gani mai yanayi irin nasa ba a faɗin Maitun. Waye kai, daga ina ka zo Shahid? Ya zama dole in samo asalinka ko ta ina ka fito. Ha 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 ha. Ta ji dariyar kamar daga sama. Durƙusa duka gwiwoyinta ta yi zuwa ƙasa, tare da sunkuyar da kanta zuwa ƙasa. "Ina miƙa gaisuwa ta ga sarkin sarakuna, Sarki Junaid, wanda duk sarakuna ke. Ya isa, ba wannan ya bayyanar da ni gare ki ba. Abin da nake so, ina so ki gaggawar ɗauko min wannan matashin. Ina son samun sa a masarautata daga yanzu zuwa rabawar ranar tsakiya ta gobe. An gama, ranka shi daɗe. Ha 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 ha. Lokaci guda kuma ta daina jin dariyarsa. Tashi ta yi. Waye Shahid da har Sarki Junaidu ke son ganinsa a fada? Why? Nan ta ci gaba da kaiwa da kawowa saboda tunanin yadda za ta ɗau Shahid ba tare da Malik ya interfering da aikinta ba, tunda ta san Shazma yanzu ba ta tare da wani tsafi da har zai sa ta iya gane komai. "Shazma," ta faɗa cikin sassanyen murya, "inda me yasa kika bayyana min a wannan lokacin cikin dare? Shazma, kin yi mafarki, me kika fahimta kan mafarkin?" Shiru Shazma ta yi kamar tana ganin tsohuwar jinnin wacce take kira da Inna. "Shazma, na yi ta ƙoƙarin zuwa gare ki amma na kasa. Duk yunƙurin da zan yi, wannan yarinyar Zaina ta hana. Yanzu ma da ƙyar na zo nan. Lafiya kike nema na? Inda me ya faru?" "Haka kawai na ga na daina amfani da tsafi na. Ai dalilin neman da nake maki kenan. Ya zama dole Shazma ki shiga ruwa, saboda akwai abin da ke shirin faruwa gobe
wanda yake da matuƙar haɗari. Tabbas rana ce da jinsi na da naki ke har ma da na bil'adama jiransa suke. Sai dai idan ya faɗa hannun nagari akwai alkhairi, amma ba abin da zan ce idan ya faɗa hannun mugaye. Ba abin da zan ce, don haka shawara ta ki gaggawan neman mafita. Inna meye zai faɗa? Shiru ta ji, bata kuma jin alamun tsohuwar ba. "Shazma, magana kike a bayi?" Inna Wora ta faɗa. Hakan ya sa Shazma ta yi flushing ta fito. Ta koma ta kwanta, amma zuciyarta cike take da tunani. Me yasa Zaina ke hana Inna ganinta? Anya ba hannunta a cikin tsafin nata kuwa? Da wannan tunanin bacci ya ɗauke Shazma.
Kamar a mafarki ya ji ana shafa shi ana kissing ɗinsa. A hankali ya buɗe idonsa ya ɗaura a kan nata. Ganin ya buɗe ido ya sa ta mai murmushi. Ƙoƙarin tashi yake amma ina. Tuni ta jawo shi kanta, ta yi wani abu ta haɗa bakinsa ta fara kissing ɗin shi. Sam bai son sake mata, amma abubuwan da take masa ya sa ya sake mata.
Inda ta ci gaba da kissing ɗin shi kamar wadda ta samu wata alawa. Biye mata yayi, inda suka jima suna faranta ran junansu. Ba su samu natsuwa ba sai guraren asuba, dan ana ta kiraye-kirayen sallah a wannan lokacin. Fitowa ya daga toilet ɗaure da tawul. Wow Malik, in kana ruwa you are so cute and handsome. Haka a nan ma dole Hadil ta soka. Dole gimbiyoyi biyu Sahima da Shazma su dinga faɗa a kanka. Ta ƙarasa maganar tana tunkaro shi. Zuwa ta yi ta ɗaura hannunta kan chest ɗinsi tana shafawa. Wani irin kallo ya watsa mata, hakan ya sa ta yi baya. Ouch, I am scared. Ta faɗa tana murmushi, sai kuma ta koma jikinsa. Kar dai ka ce min baka son abin da ke faruwa. Ko baka enjoying yadda muke more rayuwarmu? Ture ta yi daga jikinsa. Zaina, na zata iya bil'adama ke da wannan ɗabi'un. But ke, you are worse than them. Please stay away from me. Kina takura ma rayuwata, me kike so? Good, da ka fahimci ba zan zo gunka ba sai dan ina da wata buƙata wacce ka biya ɗaya saura ɗaya. Shiru yayi yana kallonta, mamakin halinta yake da ɗabi'unta. Sai dai ya fi takaicin kansa da ya yadda take yadda ta ga dama da shi. Malik, shin ka taɓa jin wani wanda ban san jinsin da yake ba? Da bil'adama ke neman shi, jinnu ke neman shi, da kuma jinsin mu. Shiru yayi dan shi san bai fahimci inda ta dosa ba. Ganin yadda yake kallon ta yasa ta fahimci bai san komai ba, dan dama ba ta son ya sani din, dan ta ɗauki Shahid, dan ba ta son a gane ita ta ɗauke shi. Malik, tunani ne ya shiga kan tambayar tata. Shin ko wani abu na shirin faruwa ne? Ya tambayi kansa, sai kuma ya girgiza kai. Maybe useless talk ɗinta ne. Kallonsa take yana magana a ransa tana nazarinsa. Amma sai dai ya rufe duk hanyar da zai sa ta san abin da yake faɗi a zuciyarsa. Tunda last time ta gano shi ta ɗaure shi da su. To ni zan koma tunda baka sani ba. Ta faɗa tana taɓa baki cike da shagwaɓa. Ko kallonta bai yi ba ta ɓace a ɗakin. 6 a.m. Alhaji, tafiya ƙauye da sassafen nan kuma ba shiri? Eh, karki damu, akwai dalilin tafiyar tawa. Ya zama dole ne gare ni yau na je ƙauye. To honey, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Jan ɗan akwatin nasa yayi yayin da ta ɗauko mai ɗan jakarsa. Ya fito tsakar gida inda Shahid ke fitowa ya dawo masallaci. A'a, Daddy, ina za ka? Ƙauye za ni. Cike da mamaki Shahid ke kallon daddyn su. Amma Daddy, lafiya za ka yi tafiya da sammakon nan? Girgiza kai Daddy yayi. Kar ku damu, lafiya ƙalau, sai na dawo. Yanzu Zakari direba zai kai ni. Haka nan Shahid ya ji wani iri a jikinsa. To Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Zan kira ka. Nan suka yi sallama, mai gadi ya buɗe masa gate suka fita. Amma Mommy, wannan tafiya ta Daddy lafiya kuwa? Shahid kenan. Ka fa san halin daddyn ku. Idan ya so abu, kamar ɗan da ya so fita cikin cikin uwarsa haka yake. Addu'a kawai ya kamata mu bi shi da shi, kaji? Haka ne kam, Allah ya dawo da shi lafiya. Murmushi ta yi ta ce amin. Je ka kai shirin aiki, bara na je na sama mana breakfast. To Mommy na, ya faɗa ya shige ciki tana kallonsa. Ta girgiza kai saboda tana son ɗan nata sosai.